'Yan Najeriya sun ce idan kuna buƙatar labarin iska, kawai ku yi abota da tsuntsu.
To,
Suka ce wannan ƙasar da alama dai ta rikice a hannunku, ba za ku iya ba, ku ja baya ku ba masu iyawa.
An tana so kai abota da iska, guguwa za ka nema, sai ku ɗaura aure da ita, tana janka kana janta, ka zama ɗan iska, ka gama da 'yar iska ko?
Kai na baba, kai na baba.
Amma shi tsuntsu
Na baba mai abin mamaki.
Tsuntsu ba shi yake buga iskar sa ita da abarsa ba, in iska ta yawa ma ta jefo shi ƙasa.
To kar ka manta, ba a iya kama rana da hannu, amma ana iya ɗauka haskenta a zuciya ai.
To masu kama rana da hannu suna nan, manyan mala'iku da za su iya kama ta, amma dai mu 'yan adam ba ma kama ta, ba za mu iya kama ta ba. Kuma lissafin nan bai kai na kama rana da hannu ba. Masifa ce cikin mutane da yadda mutane Allah ya jarabe mu, su masu wannan laifi. Ni na tabbatar maka babu abin da ba zai kare ba, duk girmansa, duk yawansa, duk daɗewarsa, ko menene, ko alkhairi ne yana iya karewa, bare sharri.
Kar ka manta, hankali yana buƙatar wahala kafin ya bayyana, in ji masu iya magana a yi.
To duk wannan zance ba shi za mu tsaya na misali ba, tunda iyayenmu na hannu, ƴaƴanmu ai iyayenmu ne ko yara manyan gobe, wata rana wata rana su ne iyayen wasu. To saboda haka mu tsaya mu alshinin wannan masifa da aka kama wannan yara.
Aka ce wanda ya sa shugaban ƙasa ya tura ministan tsaro, me yasa ba a je da shi ba?
Ai abin da ya gaya minista Matawalle. Ya ce kai takakkiya, ka je inda aka sami yaran nan aka kwashe, ka tabbatar ka dawo da su gaban iyayensu. Ba ka da bacci, ba na da bacci, Badar ba shi da bacci, Malam Nuru ba da ba shi da bacci, mu ne tsaro yake hannun mu, kuma za mu iya ƙarfin mu, Allah yana kallon mu. Ba abu ne na dariya ba, ba abu ne na wasa ba. Kowa a Najeriya wannan abu yana damun su.
Garba Kore ya ce duk wani gungu a Togo da buɗe tagu na haska gazawar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, dama da hagu Allah shine wanda ya san wane ne nasa, amma dai ya isa a kalli abin da shugaban ƙasa Tinubu ke yi a fili a ce masa sane da ƙoƙari, domin dai babu shakka yana ƙoƙarin.
Ai abin da ya gaya minista Matawalle. Ya ce kai takakkiya, ka je inda aka sami yaran nan aka kwashe, ka tabbatar ka dawo da su gaban iyayensu. Ba ka da bacci, ba na da bacci, Badar ba shi da bacci, Malam Nuru ba da ba shi da bacci, mu ne tsaro yake hannun mu, kuma za mu iya ƙarfin mu, Allah yana kallon mu. To kuma yanzu mai girma Matawalle ya je ya sa kayansa na soja, ana can ana ɗauki ba daɗi, ana bakin fama bakin rai. Allah cikin ikonsa yana taimakonsa, kuma za a gaya za a yi waɗannan yara a dawo da su gaban iyayensu.
Wannan fa shi ne ƙara ƙaƙa wake yalo na idanun damo sun makance. Alhaji Garba, ga shi kuna kallon shekara ta 2027, abubuwan da ke faruwa, 'yan Najeriya yana da wahala su ƙara raka ku.
To idan kai biki da mutuwar uban wani, lokacin da kake biki uban wani ya mutu, kana ji Kabiru? To ran da naka zai mutu, wataƙila har kashe kashe za a yi. Duniya ce ga nan, ba irin fitsara da ba a yi. Fitsara a duniyan nan ai ga ta nan kala kala muna kallo.
Alhaji Garba, ka faɗi duk abin da zaka faɗa, mai sauraro mai hankali yana jin abin da ido ba zai iya gani ba fa.
Duk ɗan Najeriya mai hankali mai kishi yana baƙin ciki da wannan abu da ya faru. Kowane ne shi. Ita kuma wannan gwamnati ta Tinubu ba wannan ya taɓa cika baki ice daman ya warware matsalar tsaro. Ai na gaya ma wannan, ko ban gaya maka ba Kabiru? Yanzu ma wani labari da nake ji, an ce an je wata jiha ita ma an kuma irin wannan nanaye wadda to mu abin da za mu faɗa. Rai dai guda ɗaya Allah ya dasa wa duk mai rai yana tare da shi kafin ya rasa shi, ko ba haka bane?
Magana ne kan ɗaliban da aka wawushe a jihar Niger.
Yawwa, yawwa Kabiru, to al'amari irin wannan masifa ce. Masifa ce, Allah ne Ubangiji yake iya maganinta. Amma mun faɗa mun kuma faɗa, addu'a ce makamin mumuni. Duk ɗan Najeriya idan na raina wannan abin yana kallon wani abu ne da zai rabe da shi ya wani dariya. Wai kai ne gidan wani kama da wuta yana gobara, ka zo kana tsalle kana dariya, kai gidanka gidan huci, gidanka gidan yayi, baka san ta yadda taka gobara ta bullo ba Kabiru. Abin da muke kallo a nan.
Ban baka wata shawara mana in zaka iya gaya musu.
Kafin ka bani shawarar, ka bari na faɗa abin da nake so in faɗa kan ka ban shawarar, ka tattara shawarar ka zaka bani ita duk girmanta. Duk ɗan Najeriya yana baƙin ciki cikin wannan al'amari na tsaro. Al'amarin tsaro a Najeriya ya ƙara muni. Allah kuma ya kiyaye. Kuma duk mai hankali idan ɗauka wannan abin abin siyasa. Al'amarin nan na tsaro bai kyala ɗan PDP ba, bai kyala ɗan APC ba, bai kyala ɗan APGA ba, bai kyala ɗan AD ba, bai kyala ɗan ADC, ɗan APC ba ko? Duk wannan al'amari ne da yake damun mu gaba ɗaya, masifa ce da take damun mu gaba ɗaya. A ƙara kira ga gwamnatin tarayya, abin da take yi ta ƙara dagewa. Wannan ƙoƙari da ake yi, ko yanzu ɗin nan Malam Nuhu yana Amerika, ko yanzu ɗin nan yana Amerika wajen warware wasu matsaloli na abin da ya shafi tsaro da samun maslaha a zamantakewar duniya gaba ɗaya da ta
Wannan fa ba magana ce ta tsaro ta kai shi ba, magana ce dai kuna jin tsoro ka a juya ƙasar.
To zai tsoron ma a ɗauka ma mun ji tsoron, ai gwara ma mu a zamanin mu tsoro muka ji, tsoro ko magani ne, ko ta ina magani ne tsoro.
Alhaji Garba, 'yan Najeriya sun ce idan kuna buƙatar labarin iska kawai ku yi abota da tsuntsu.
To
Suka ce wannan ƙasar da alama dai ta rikice a hannunku, ba za ku iya ba, ku ja baya ku ba masu iyawa.
An tana so kai abota da iska, guguwa za ka nema, sai ku ɗaura aure da ita, tana jan ka kana janta, ka zama ɗan iska, ka gama da 'yar iska ko?
Kai na baba, kai na baba.
Amma shi tsuntsu
Na baba mai abin mamaki.
Tsuntsu ba shi yake buga iskar sa ita da abarsa ba, in iska ta yawa ma ta jefo shi ƙasa.
To kar ka manta, ba a iya kama rana da hannu, amma ana iya ɗauka haskenta a zuciya ai.
To masu kama rana da hannu suna nan, manyan mala'iku da za su iya kama ta, amma dai mu 'yan adam ba ma kama ta, ba za mu iya kama ta ba. Kuma lissafin nan bai kai na kama rana da hannu ba, masifa ce cikin mutane da yadda mutane Allah ya jarabe mu, su masu wannan laifi. Ni na tabbatar maka babu abin da ba zai kare ba, duk girmansa, duk yawansa, duk daɗewarsa, ko menene, ko alkhairi ne yana iya karewa, bare sharri.
Kar ka manta, hankali yana buƙatar wahala kafin ya bayyana, in ji masu iya magana a yi.
To duk wannan zance ba shi za mu tsaya na misali ba, tunda iyayenmu na hannu, ƴaƴan mu ai iyayenmu ne ko ƴaƴa manyan gobe, wata rana wata rana su ne iyayen wasu. To saboda haka mu tsaya mu alshinin wannan masifa da aka kama wannan yara.
Aka ce wanda ya sa shugaban ƙasa ya tura ministan tsaro, me yasa ba a je da shi ba?
To ai al'amari ne na tsaro, al'amarin tsaro kuma shine chief security na Najeriya zai iya cewa Kabiru ka je, Garba ka je. Ai ka je din tana nufin ya damu da abun. Da ba kasan ma zai bari ba, zai je wannan kasa ta Afirka ta Kudu ko? Da kuma wata ƙasa da aka ce ya ce na fasa tafiya ba za ni ba saboda Najeriya ta tana cikin rudu. Ai shi ma yana jin ciwon wannan al'amari, ba abu ne na dariya ba, ba abu ne na wasa ba. Kowa a Najeriya wannan abu yana damunsa. Kuma Allah
To Alhaji Garba, lokacin da ake fama a Najeriya ana kakai makalewa alkashi a makogwaro, sai ga shugaban ƙasa yana ba da shaida kan Malam Nuhu Ribadu.
To ai shi Malam Nuhu Ribadu, ko ka ba da shaida ko baka ba da shaida a kansa ba, shi daman shugaban ƙasa Tinubu ya san matsayin Malam Nuhu Ribadu, ya san amanarsa. Duk shugabannin Najeriya, ba wai Tinubu ba, ba Tinubu ne ya fara mai Ribadu amana ba, amana kuma ya riƙe ta kan bai ci amana ba. An yi abu, an yi a Obasanjo, an yi a wasu abubuwa. Ribadu tsarkakakke ne a mutanen Najeriya, ba buƙatar ko an faɗa ko ba faɗa ba. Shi ma shugaban ƙasa ya tuna ranar haihuwarsa ne, shekara 60 da ɗan wani abu, ya ce yana taya shi murna kuma yana jinjina masa da amanar da yake da ita, kuma yana ƙara gode
A bikin cika shekaru 65 ne, amma a bari ya kawar da wannan matsalolin tsaron man kafin a jinjina masa.
Ai ana sutura ake suna, ko ina ka sani a rayuwa ta duniya aiki ne, gashi nan mu yi iyayen mu, mu je lahira a yi mana hisabi. Ana haihuwa ana biki ake sutura, ana sutura ake biki, ana haihuwa ake mutuwa, ana mutuwa ake haihuwa. Ba wanda za a fasa a ciki, duk wanda izo sai an yi shi rana ɗayan. Kana so za ka je gidan sutura, za ka je gidan suna, kuma ka tafi gidan ɗaurin aure. Kabiru, ka je asibiti ka duba mara lafiya, kowa da
To a yau dai a jihar Kano Baba Ganduje ya ga sansanin caci mun kowar masoya.
Ai Baba Ganduje fa.
Wani ya tambaya ya ce a tambaye ka, wai dama har yanzu ana yayin sa?
Ai ba a ma fara ba. Ganduje na gogo, ikon Allah, bawan Allah mai haƙuri da bayan Allah. Duk abin nan da ka gani ana yi wa Ganduje a cikin birni, wallahi ba a fara ba. Ai ba a fara ba. Ai zancen nan ne irin na shashasha da aka sake ta ta je gidan shashasha dan uwanta. Kana ji?
Ba ni labarin abin da ya faru da baba.
Ai mutumin kirki ne ya sake yar banza, da ta je ta auri dan banza, ta gano suka buga suka iyayen su, ta ce to duk tsiyata na fi son mai kirki. Ba ni da kirki, na fi ƙaunar mai kirki. An koma gidan jiya ya fi na yau daɗi.
Iko sai rabbi.
Kuma mutanen Kano, ai mawaƙin nan da iwaka mun yayin sharshi da kai, ina cewa ba za a gane an yi rashi ba
sai lokacin da an ce ba shi nan.
Sai ka da baka namijin gwaggo, yau ga ta ta zo ba je ko ina ba. Wannan zantuka da kake kallo mutane suna yi ba na yarwa, kowanne ka ji ka ɗauka ka ajiye zai ma amfani. Shi yasa na gaya maka ba abin da ba zai kare ba, komai aka soma, Kabiru, wallahi sai an kare shi, ko menene.
To a nan ma dai a iya cewa manoma ne a jihar Gombe da Taraba suka koka da cewa wannan mulkin na shugaba Tinubu babu abin da za su ƙirga sai dai asara a cikinsa.
To duk mulki da ka gan shi na Allah ne, kowanne irin mulki da kake kallo, ko na baya, azzaluman baya da suka yi mulki, ba ma na wannan jamhuriya ba, tun lokacin Fir'auna, ai mulkin na Allah ne, Kabiru. Allah ne yake arawa ya ce ku yi abin da za ku iya yin ku, ku yi ku gama, ku zo a yi muku hisabi, ko ba haka ba ne, Kabiru?
Wannan haka ne, Alhaji Garba.
Idan manoma ma shari suke a wannan gwamnati, mu muna lura da ƙoƙarin da take, kuma wannan gwamnati ba mu ce 100% ta cika ba, tana da tarin kurakurai, kuma kurakuran nan kowa yana da irin nasa. Na baya suna da irin nasu, na yanzu suna da irin nasu, mu ma da muke a yanzu muna da irin kurakuranmu.
Alhaji Garba, duk shugaban ƙasar da bai da ƙuri'a manoma, kawai ka ce gashi can an lissafa an ƙirga ya je ƙasa.
Ai yanzu abin da yake Najeriya ba magana ƙuri'a ake yi ba, magana samun zaman lafiya muke yi, da masu hankalinmu da mahaukatanmu, kowa so yake Najeriya ta zauna lafiya yanzu.
Alhaji Garba, an ce ku ɗauko matakan gyara ba a wannan tsari, kuna wani abu ne mai kama da siyasa kawai.
Ba abin da ya fi ƙarfin ikon Allah. Allah baya tare da kowane irin azzalumi. Idan gwamnatin mu ta azzalumai ce, Allah zai hukunta mu, kowa yana kallo. Idan kuma gwamnatin mu ta adalci ce, muna iya ƙoƙarin mu da mu da shugabannin mu, Allah zai mana adalci irin nasa, zai ƙara raya mu.
Idan an ci gaba a irin wannan tsari ba a kawo sauƙi a ɓangaren tsaron nan ba, za ka ci gaba da riƙe APC kuwa?
Ai an yi wannan ifi wannan, malam. An yi wannan ifi wannan a baya, an yi wannan ininka wannan a baya. Wannan ma da muke gani, kullum Allah muke gayawa shine zai magani. Da mu da irin mu mun san abin ya fi ƙarfin wane ko wanci. Allah kai ne zaka iya maganin wannan masifa.
Kana nufin a kaɗa, a raya, a juya, a kashe na kashewa, kai dai kana tare da APC da Tinubu kenan?
A'a, ai magana APC kam, kana so kai magana APC da magana ƙuri'a, yanzu muna cikin alshini. ‘'Ya'yanmu suna hannu. Wannan al'amari da kake kallo, Kabiru, akwai buƙatar mu shigo cikin hayyacin mu, mu gaya wa Allah buƙatunmu. Wannan iyayen yara fa da mu da su duka ɗaya ne. Da wanda ka haifa da wanda baka haifa ba, in kana da imani, idan uwa bata kwanta akan wancan lafiya lau ba, kai ma mai kishinta, mai kishin makotaka, zumunci da aminci da kirista da musulmi, ba wanda yake jin daɗin wannan masifa da take faruwa a Najeriya. Babu.
To a daidai lokacin da kake wannan magana, shugaban jam'iyyar NNPP Dungurawa a Kano ya ce a gaya muku ba za ku iya cin zaɓe ba jam'iyyar APC ba tare da tallafin Madugu ba.
To ainihin kana magana cin zaɓe ko zaɓe, zan so mu tsaya mu yi addu'a akan masifar da yaran mu suke hannu. Yau ba maganar siyasa ba ce, ko Dungurawa ya faɗi wannan ko bai faɗi wannan ba, an shi azaba ma ana yi mata santi, daɗi ma ana yi masa santi. Azaba ce sun rasa koki, sun rasa ƙofa, sun rasa 'yan majalisun su. Wannan kai majiyaje ka ci Allah kiyaye gaba, mu ji da abin da yake damun mu. Allah ka dawo mana da yara gaban iyayensu.
To da kake magana jajen, shi ba Madugu an ce ya koma Lagos domin jajantawa 'yan kasuwar da aka yi rusau.
To ai shi wannan shi ya koya barna, ba za ka koya barna kuma ka ce za ka hana barna ba. A Kano ya fara rushe gidaje da makarantu da manya-manyan rumfuna. To dan me za ka tafi ka ce da wasu kuma an cuce su bayan kai ma ka cuci naka kaga?
Alhaji Garba, ya ce rusa mutumin da ba gwamna ba, illa dai a ce gwamnan nan na hannun damarsa ne.
Kabiru, mu jajanta wa mutanenmu na hannu, muna cikin alshini. Allah ka gyara mana ƙasa. Jama'a a yi addu'a. Mutanen Najeriya a taimake mu da addu'a. Najeriya muna cikin wani hali akan ɓangaren tsaro. Shugaban ƙasa yana yin bakin fama da shi da makarrabansa da mashawartansa, a dage da addu'a. Allah ka daidaita mana Najeriya. Kowa kowa ya zauna lafiya a cikin Najeriya. Addu'ar mu kenan, mu kiran da za mu ci gaba da yi kenan a wannan lokaci da muke cikin alshinin 'ya'yanmu da jikokinmu suna hannun mutanen da ba su da gaskiya. Allah ka kare dan annabi Muhammadu.